Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce.
Baya nan. Baya nan. Wai wani irin salon iskanci da rashin mutunci ne an ce baya nan baya nan ko ke kurma ce?
Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba.
Mutum da ɗakinsa, don ma kin samu na ƙwanƙwasa?
Tunda ɗakin ki ne ai ba sai kin kwankwasa ba, kawai shiga ya kamata ki.
Ai saboda fargabar kar na shigo na ganki tsirara. Kin san ɗakin baya rabo da baƙin akuyoyi wanda kullum sai sun sai da tsiraicinsu sannan suke sai da na samun cin abinci.
Daɗin abin akuyoyin da yawa, kamar yadda wannan akuyar ta kawo tallan nata tsaraicin, haka ke ma kika kawo tallan naki tsaraicin, kasuwa ne kowa sai ya kasa.
Na tabbatar mutuncinki yana da matuƙar arha. Don haka nawa zaki siyar min don ina da buƙatar ɗakin a yanzu.
Oh, daman ya kawo ni ɗakin sa ne domin ku haɗa kai ku ci min mutunci, shine ya kawo ni ɗakin sa, yayi da ƴar halak.
Ina mutuncin yake? Ai mutuncin ki ya riga ya zube a yawon bin ɗakin 'yan tasha.
Yayi da ƴar halak, zai gane shayi ruwa ne.
Wannan shine abin da ya faru, amma ba kashe ta na yi ba kamar yadda na faɗa muku.
Yaya za a ki ce ba kashe ta kika yi ba bayan ga wuƙa nan a hannunki kuma wukar duk jini ne a jiki?
Ba jininta ba ne.
To jinin meye ne a jikin wukar?
Macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da
Akan hanyata ta zuwa na ga ana sai da nama, na ga ya kamata in tsaya in siya mana don yi mana farfesu. Amma ba jininta ba ne, ban kashe ta ba.
Ba ita ce ba.
To me ya hana a can gurin da kika sai naman a mahautar a yayyanka maki naman, in ya so ki taho da shi ki zo ki farfesan, sai ki taho da naman ki zo ki shige daka ki rufe kuma jijjini.
Can mutane sun yi musu yawa, ni kuma ba na son jira. Shine kawai na ce su bani in taho da shi, da na zo nan ɗin kuma ba kowa, na ga zaman ya ishe ni. Shine kawai na fara yanka naman.
To ina kika samu wuƙa?
Wukar kuma a cikin ɗakin na samu wukar. Ban kashe ta ba.
Yanzu kin tabbatar da labarin da kika ba mu gaskiya ne, ba kashe ta kika yi ba, tafiya ta yi da kanta?
Me na wannan dogon muhawarar da muke yi? Kawai ku shiga ɗakin ku duba mana, ga fili ga doki.
Amir, Taso ka duba mana.
Eh? Abokina, ni zan shiga ciki?
Eh.
Dakata, dakata malam. Mayar da ni inda ka ɗauko ni, na yi mantuwa.
Malam, ƙofar ƙwaya.
‘Yar kunama.
Atika.
Waye taɓo ki ne haka na kin taho kina ta huci?
Abokina ne?
Wallahi lafiya ne.
Haba sarauniya, sai kin dinga bin duniya a hankali. Kishi fa ba hauka ba ne. Yanzu da da ƙara kwana, da yanzu kin kashe 'yar kunama. Haka kika bi waccan. In banda Allah ya taimake ni na tattaushe zuciyata, da an yi ɓatacciya, da sai a yaya kuma.
Ka gama? In dai wannan ne ya shiga ta nan kuma ya fita ta nan. Duk macen da take son zaman lafiya to ta rabu da kai. Amma duk macen da ta yi yunƙurin shiga tsakanin ni da kai, to duk abin da ya same ta ita ta jawa kanta. Sai da na gaya maka tun farkon haɗuwar mu, soyayya ta da kai ta har abada ce, kace ka ji ka gani ka yadda, mutuka raba takalmin kaza.
To a in dai haka ne sarauniya, ni ina ganin babu wani abin da za a yi ta hakilo ana tada jijiyoyin wuya, ana tashin tashina, ana ɓataran juna. Ai in dai har kin yadda za ki ci gaba da bashi abubuwan da ragowar sauran matan da yake bibiya suke bashi, to fa lillahi hamdi, sai ki je ki tattaro kayanki daga gidanku, in ya so sai ki tare ɗakin shi kawai ku ci gaba da rayuwa.
Haba aboyo, ta yi wannan abun arzikin, ta hana waccan ta bani, ita ta hana ni, ta zama min kadangaren bakin tulu, in karta in kai aiki, in ƙyale ta ta'addabe ni.
Kai ina, ba zai yi ba.
Haba da Allah.
Wallahi ba zai yi ba. Ai in dai har ba za ki je ki ci gaba da bashi abubuwan da ragowar sauran matan suke bashi ba, to gaskiya sai dai a haƙura da wannan tare. Ina, haba da Allah, Allah ya sauƙi.
Iya taho muje ka saka ni a dausayi, kwalliya nake ma ka sauyin yanayi, kai ne gwani na madubi saurayi, zo ka aje ni na hawara dausayi, ƙaunar ka ce ta saka ni nake layi, kai ne tunani mafarki zahiri.
Alkawari.
Ai yau idan ban yaga ma sarki rigan mutunci ba, to ni ba ƴar halak bace. Ƴar kunama ce fa, kowa taɓo ni sai ya sha harbi.
Ni ma yanzu haka can na nufa.
Ke ma wulakancin ya maki ko?
Na wata yarinya ce yasa ta yaga min rigar mutunci.
Yanzu haka tana can?
Tana gurin.
Ai wallahi yau idan na haɗu da wannan munafikai yarinya sai dai uwarta ta haifi wata.
Ki ce ba ni kaɗai ta wulaƙanta ba.
Da Allah malam yi sauri ka sauke min kada na fashe a nan gurin kafin mu je.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san ma.
Kowa kira mu sai mun ansa, mu kowa taɓo mu sai ya ji mu.
Munafuka, almura, matsiyaciya. Dama da abin da kike yi kan girki ne shi duk wanda ya zo zaki kore shi.
To ya ta iya tunda babu a hawo.
A'a a'a, dan Allah dan Annabi, haba haba, manya manyan mata. Ayi haƙuri. Me ya kawo haka?
Kai kuma asuwa.
Ka wani kwaso wani karmasasshen jikinka wani takare takare, ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Haba haba, a'a, ni dai abu abun na a ruwan sanyi da Allah na haɗa ku ai.
Dalla fice man daga idanuna ta.
Banza ta solo, ragon namiji, lusari. A haka din har za ka kara wata?
Ke kuma baka. Ina wannan munafika?
Ba ta nan kuma ba ta nan.
Kamfani nake uwar 'yan iska, kowa ya bi ni zai yi asara, in bai yi ta rai ba zai yi ta dukiya. Linzami da wuta maganin sangartaccen doki, zafin rana mai kai toron giwa inuwa, gangara mai sa tsoho sauri, gudawa mai sa maza gudu.
Yar kunama kike, kowa taɓa ki zai sha harbi. Iccen kabari kowa ganka zai tuna Allah. Likkafani ƙarshen diresin, makara kike motar ƙarshe, kowa shige ki lahira ya rufa.
Gani nan.
Matsoraciya, gidan uwarwa kika je?
Ba guduwa ne ba, ja da baya ne. Kuma ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne.
To mu da ke shege kafasa, muna nan muna jiran ki daman shege kafasa. Ai shiga uku.
Wanda ya shiga tsakanin ni da masoyina, lahira ce makomarsa.
Sarki, ina sarauniya?
Me ya faru ne?
Gani West.
Macen sirri ba ma tambayar ka ne macen sirri ba, wace ce wannan?
To wannan da ke gani mace ce mai matuƙar haɗari wanda a rayuwa ma babu wanda ya san wace ce ita. Kinga mu kanmu ban mu sani ba, aljana ce, fatalwa ce, kurwa ce, babu wanda zai ce maki ga yadda take. Macen sirri kenan.
Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrin su Media su wuce gaban turare, sun zaga nahiya sun shige sahun ƙwararre. Sirrin su Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrin su Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla.
Da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Dorayi. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani suna na Shamsu Ɗan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin ku Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, sirrinsu Media.
Ina kira ga masoyana ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin nishaɗi da walwala a cikin wannan tasha ta Sirrinsu Media.
Sani da Kanu Magajin Ibro kuma Baban Ditela a cikin kwana 90. Ina kiran dukkan masoyana da masoyan Alhaji Murgayi Rabilu Musa Ibro, Allah ji kansa. Ina kiran ku da ku shigo cikin wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, Sirrinsu Media, domin ku kalli daɗaɗan abubuwa da na wani kaina da na wasu wanda suka fi ni ma. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode. Ku shigo wannan tasha mai suna Sirrinsu Media, kar ku manta Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu banka.